Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta amince da naɗin sabbin kwamishinonin Hukumar Ƙidaya ta Ƙasa. Shugaban ƙasa ya aika da sunayen mutane 19 da ƙarin wasu guda uku na majalisar a wata wasiƙa da ya miƙa a ranar Talata. Sanata Akpabio ya miƙa aikin tantancewa ga Hukumar Katin Shaidan Zama Ɗan Ƙasa domin kawo rahoto da wuri. Bayan harin bazata da sojoji suka kai a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekara ta 2023, Peter Obi, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da isassun kuɗaɗe ga sojoji da sauran hukumomin tsaro domin inganta ayyukansu. Obi ya yi wannan kira ne a lokacin da ya ziyarci waɗanda abin ya shafa a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke babban birnin jihar a ranar Talata. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito Obi ya koka akan cewa kawo yanzu ƙasar nan ta samu tashin bama-bamai guda 16 da sojoji suka yi bisa kuskure da ya yi sanadiyar mutuwan mutane sama da 500, ba tare da wani abu da gwamnatin tarayya ta yi ba wajen ganin an daƙile afkuwan irin wannan bala'i. Wata ƙungiyar mai bibiyan harkokin kasafin kuɗi da ake kira da BudgIT Nigeria ta nemi gwamnatin tarayya da ta sake nazarin ƙudurin kasafin kuɗi na shekara ta 2024 da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisa. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na X, wanda aka fi kira da Twitter, BudgIT Nigeria ta bayyana damuwanta cewa bayan cikakkun nazari akan abin da ƙudurin kasafin kuɗin ya ƙunsa, ta lura da cewa gwamnatin Tinubu ta ci gaba da aiki da tsarin kasafin kuɗi mai cutarwa daga gwamnatin da ta gabata, da yake badakala da cin hanci da rashawa da rashin aiki da kuma fatara. Sanarwar ta ce wani muhimmin abu da ta lura da shi shine rashin sanya bayanan kasafin kuɗi dalla-dalla da wasu hukumomi da ma'aikatan gwamnati ke cikin ƙudurin kasafin kuɗin. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun bayyana damuwansu akan yadda gwamnatin ƙasar nan ke ci gaba da biyan ma'aikatu naira 35,000 a matsayin kuɗaɗen tallafi da ta yi alkawarin biya wa ma'aikatar a kowane wata sakamakon cire tallafin man fetur. Ma'aikatan gwamnatin tarayya da dama ne suka ce bayan ga watan Satumba da aka biya su naira 35,000 sau ɗaya tak, har zuwa wannan lokaci ba a sake samun wani ƙarin kuɗin ba. Comrade Titus Ambra, mataimakin shugaban ƙwadago na ƙasa, ya ce musabbabin faruwan hakan ya zo ne sakamakon ƙungiyar za ta yi tuntuɓa da kuma jin me yasa aka fara biyan kuɗaɗen tallafin wanda aka kuma katse daga baya. Gwamnan jihar Ondo, Oluwarotimi Akeredolu, zai fara hutun jinya a yau Laraba, kamar yadda mai magana da yawunsa Richard Olatunde ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Olatunde ya ce yayin da Akeredolu ke hutu, mataimakin gwamnan Lucky Aiyedatiwa zai ɗauki tafiyar da al'amuran jihar a matsayin muƙaddashinsa. Akeredolu, babban lauyan Najeriya kuma tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya, ya sake lashe zaɓensa ne a matsayin gwamnan jihar a watan Oktoba shekara ta 2020, kuma an rantsar da shi a karo na biyu a watan Fabrairu shekara ta 2021. Akalla fararen hula 30 ne wasu 'yan bindiga sanye da kakakin sojoji suka kashe a wani ƙauye da ke kudu maso gabashin Burkina Faso. An kashe mutanen ne a ƙauyen Dongonani da ke Fokomine a ranar 8 ga watan Disamba shekara ta 2023, amma kuma a yau ne aka samu rahoton a ranar kasuwar cewar wani shaida da ke wucewa wasu mutane sanye da kakakin sojoji sun zo ne akan babura, inda ya kara da cewa waɗanda abin ya shafa sun hada da ƙananan yara, mata masu juna biyu da kuma tsofaffi.